Gaskiya an daɗe ana kai ruwa rana akan wannan batutuwa, kuma mabambanta 'yan Najeriya kowa yana faɗin irin ra'ayinsa. Ba na mantawa, kai ka sani mun taɓa wannan magana ne, ina cikin ra'ayin masu ra'ayin cewa yana da kyau a yi musu ahuwa, a dawo da su cikin al'umma. Amma in ka tuna, na sa faɗin cewa wannan abu ba nan ƙasan kaɗai aka fara ba. Ƙasashe da dama, ba ma a zamanin, tun zamanin da idan aka samu irin wannan matsala aka yi tunanin, kamar ba yadda Bahaushe yake cewa ne, hannunka bai riɓewa ka yanka ka yar.
ka yanke
Akwai dalilin da yasa waɗannan ɗaukan makamai tun farko tukunna. Ka fahimta ko? Sannan kuma wasu sun riga sun riƙa a ciki, sun kai matsayin da ba sa jin Ba sa jin kira, ba sa jin bari.
bari. Haka ne.
To idan za a yi wannan abun, ni na san akwai amfanin yin haka ɗin. Sai a yi categorizing ɗinsu, wato a bambanta matsayinsu matakala matakala matakala. A can sama akwai waɗanda kai ka san ba sa jin kira.
Sun ƙeƙashe, zuciyarsu ta riga ta
Ta riga ta bushe. Kuma wayannan su da kansu sun san sai dai su mutu a ciki. Kuma wayannan su suke da Manya-manyan, eh, ban da shugabannin ma akwai na ƙasa da su, akwai na ƙasa da su.
Kamar shugabannin kenan.
Ka fahimta ko? Wayannan su suke sa a ƙara ibo ƙananan yara, dan su da yawa na ƙasa ƙasa nan da yawa wasu ba da san ran suka ce ina sha'awar wannan abu, ba zai je shi gaba. Wani idan an zo an mamaye garin su ne, an kakkashe iyayensu, ake kwashe su da ƙarfi da yaji a mai da su wayannan Ba dan suna so ba.
Ba wai dan suna so ba.
Wani an ɗauke tun yana da shekara 9, ya je ya gama girmansa a cikin sa, ya kai shekara 13, 14, ya
Su ne ma ake daga mu bama bamai suna zuwa suna kashe kansu kashe.
Yawwa, to bai ma mallaki hankalinsa ba. Sai a gaya maka cewa in ka mutu aljanna zaka, in ka mutu Allah zai baka, eh, ya kuma yarda.
Ya kuma yarda. Ya amince, ya yi imani.
In ka mutu Allah zai baka 'yan mata 10 a cikin ka fahimta ko? So bai mallaki hankalin ba. So yana da kyau wayanda ba su gama riƙa ba, wayanda dama su ba da san ransu ba, wani ma a gabansa aka ce uwarsa da ubansa.
Haka ne.
Tun daga ranar, tun daga lokacin kwakwalwarsa ya juya.
Ya kwagwari.
Sannan aka ɗauke shi, aka je aka busa mai chemicals da magunguna da ƙwayoyi kan zai kai bayan wancan abin da ya fara gani dama ya riga gurguza ƙwaƙwalwa.
Zuciyar ta ƙeƙashe.
Ganin an tsaye da mahaifiyarka da babanka an kashe, kila kana da ƴan uwa mace an yi raping ɗinta, an yi mata fyaɗe a gabanka.
Kai.
To tun daga nan kafin a je ko ina kwakwalwanka riga ya canza kamanni. Ka fahimci Hausan ai ko?
Na fahimta.
To bayan haka kuma sai a ce a ɗauko shi, kai ba mutum ba kashe shi ba. Sai a kaɗa daji da shi. Ana zuwa abin da za a fara baka, tusa maka wannan, me ake cewa ne, wannan ganin mai hayaƙin nan. Mu da wiwi muka san shi.
Eh, to aka kira shi kawai da sunan shi na yanka.
To A fara sa mutum shan wiwi tukuna, tun daga nan ya ƙara rikitar da shi, a fara yi mishi allurori kala kala, to ya riga ya fita daga yanayinsa.
Wiwi.
Ka fahimta? A hankali hankali akwai a koya mai shan jini da kashe jini, ya riga ya abin nan.
Na fahimta.
To wanda bai kai wani matsayi ba, irin waɗannan masu ƙananan shekaru, ana iya tattara su.
Masu ƙananan shekaru a cikin su.
Yawwa, eh.
Wato kana nufin a yi gyara wajen yin afuwan.
Kwarai kuwa, a yi gyara wajen yin afuwan. Ka san an ce wai a yafuwan, ba wai kawai fa za a ce to kai zo, kai ƙarami ne, baka daga cikin ba, an yafe ma, zo ka koma anguwanku. A'a, akwai processes.
Eh, ai shi yasa har ake horar da su.
Yawwa, akwai masana.
Sukan tsaya hannu inda ake tsare su. Ana ba su abinci, ana ba su, suna samun daba kamar inda suke daba, za a ba su abubuwa na wanka da sabulu da sauran da abincin su.
Kulle-kullen da ke cikin kwakwalwarsu a warware musu a hankali wajen lalama.
Yawwa, a hankali. Akwai masana sanayya halin dan adam da ake sanar da ake sa su su yi wannan aikin.
Ka fahimta Haka ake yi.
Shi ne ake a turanci sociologist.
To so akwai sociology, akwai psychotherapist, akwai psychologist, ga su nan dai masana daban-daban, kowa da irin aikinsa.
Duka ana
Ana kashe kuɗi a kansu. Ka fahimta? A wanke wannan kwakwalwar da aka riga ka cutar da shi da abubuwa da dama a hankali a hankali har ya dawo yanayi, har ya dawo hayyacinsa.
Aka cusa masa. Hankali a hankali. kamar yadda kace.
Har ya dawo hayyacinsa. Ka fahimta ko?
Na fahimta.
Sannan kuma ɗaya daga cikin matakan shine sannan a zo a tattara su a je gurin al'umman da suka cutar su. Shine reconciliation. Wayannan yaran ƴaƴanku ne. Na san kun san da su aka kashe muku danginku da ƴan uwanku. Amma gashi a karantar da su, a wayar musu da kai, su ma din ma a yi musu wani alheri. Ka fahimta ko? A ce yanzu wayannan muka ba su haka za su ci gaba da cutar da ku, mun rage.
Akalla.
Akalla. Saboda haka mun ga matsalar da yasa suka shiga ciki, gashi yanzu halin da ake, da hankali dai hankali ne.
Haka ne.
To sannan wayancan din na can sama din da wanda na ce maka ba sa jin kira, to su ne wannan idan masu cewa eh kada a yi in akan suke magana, to wannan labasa ya akwai ma'ana. Saboda haka shi yasa na ce da masu cewa a'a kada a yi da masu cewa a yi, kowa yana da hujjarsa da ya dogara. Amma a yin shi din in za a bi tsarin da ya kamata, ka fahimta, a bambanta matsayin su, kowanne a san wani irin hukunci ya kamata a yi mai, to wannan zai fi. Dan tabbas akwai wanda amfanin su kawai kamar yadda suka kashe a kashe su.
Wannan ya tuna mani da tsohon gwamnan jihar Borno da aka hira da shi a ɗaya daga cikin kafofin yaɗa labarai a ƙasar nan. Shi ya ce inda shi ne, inda yana da iko, inda zai samu dama, shi bai ga dalilin da za a yi musu afuwa ba.
Ai shi gabaki ɗayan su ya ce, ai general ya ce shi. Ko ba haka ba?
Da manyan su da ƙanana.
Yawwa.
Kai kuma ka ce a'a.
Yawwa, ka fahimta ko? Saboda gaskiya ni da kaina na sani, yanzu misali wannan mutum ya san wannan shi ya hallaka mai mahaifiyarsa da ƙaninsa, sai yau aka ce ai gwamnati da kanta ta yi mishi ahuwa, ta gyara mishi kwakwalwan shi, ka fahimta, har ta koya mai sana'a, kuma ta ce ya zo ya zanna gani. Kullum in na je sallah muna da wannan shi a masallaci, kullum in na gansa na san wannan shi ya hallaka min wane da ƙanina ko dan wana ko me. Ka san akwai tashin hankali, akwai damuwa matuƙa.
Haka ne.
To wayanda ba sa son wannan tsarin, wannan yana ɗaya daga cikin alin hujjojin da suke ba da Don abu ne mai yau mai wahalan mantawa.
bayarwa. Ba zai yi mantu ba. Sai dai har ma guma ce ka yafe, amma mantawa ba zai
Shi yasa Shi yasa bature ba yake ce "I can forgive but it's hard for me to forget."
But I not forget." Ba za ka iya yafewa, amma ba za ka iya manta.
Yawwa, za ka iya yafewa, amma Manta wannan yana da wuya. To idan fa aka yi kuskure, wani abu ya haɗa ka da shi, to
Yana da wahala. To sai ka fara tuna baya.
Tuna dama fa wannan shi ya min kaza, sai kai ma ka afka mai. So duk wayannan wasu sun kawo wayannan hujjoji, amma a halin gaskiya dai kam yin hakan zai fi alheri akan a ce
a ce an ba a yi alheri.
Ni a nawa ra'ayi.
Wato Alherin ya fi rashin alherin yawa.
Ya fi alheri, ya fi rashin alherin yawa, ni a nawa tunanin.
To wato kai yanzu a fahimtar ka, wannan kuduri da su majalisar dattawa ta ɗauka yana kan hanya kenan.
Ai su kurin da suka ɗauka fa suna fa nufin
Okay, yana ya saba ma ra'ayin ka kenan.
gaskiya ni ya Saba wa nawa ra'ayi. Yana da kyau a yi shi, amma ba gabaki ɗaya total a yi musu farashin goro ake cewa ko? A yi musu kuɗin goro gabaki ɗaya
Farashin goro. ba wai a musu ɗan kaɗanya ba da babba da karama da
Yawwa, so tsaka tsaki shi yafi. Su waye ya kamata a tantance.
Wato a tantance. To amma ya kake ganin
Kaga a cikin kidnappers da insurgent, ka san akwai bambanci.
Ai akwai.
To ana samun yara masu shekara 12
A cikin Duka biyu.
a cikin duka groups ɗin nan.
Duka ɓangarorin.
Ka san akwai sunan da nake kiran su duka, kace a'a, kai sai ka fashe da ka ce in daina kiran su. Yawwa, ka fahimta ko?
Eh.
Dukkan su akwai yara tun daga shekara 12 zuwa sama.
Kowane ɓangare.
Kowane ɓangare.
Kuma waɗannan kamar yanzu misali a cikin yan barayin daji, yan bandit kenan ko?
Kaga Na'am, ƙwarai.
Za ka ga cewa an je wajen wani makiyayi, an nemi ya ba da gudunmuwan shanunsa domin wannan tafiyan ta yi musu kyau yadda suke bayyana.
Kwarai kuwa.
In kuma ka ƙi, sai a ce to a cikin biyu da ka ba mu ɗaya daga cikin yaranka wanda zai shiga ruwa. Kaga ba a san ran shi ba.
Ka tsere da dukiyanka, amma ka eh, ai shi ne.
A'a, to ai Ba a san ran shi ba.
Na sani mana. Ai shi na sani. Tunda ka
Ba a san ran shi, kowanne zai yi ba fulatani ka raba shi da shanunsa.
Gara ka raba shi da ɗaya ne.
In ban ce gara ba, duk dai ba gara, garan kunu ne ba gaya. Domin a gaskiyar magana shine duk kowanne abu ne mai zafi.
Mai zafi gaskiya.
Kuma ga makiyayi bai san komai ba sai kiwon nan. Shi yasa nake cewa mutane suna ƙoƙarin su riƙa zargin al'ummar Fulani da aikata ayyuka na Ta'asan.
irin wannan ta'asa.
Ba za a rasa na kirki a cikinsu ba. To kuma na kirkin nan da suke cikinsu, ya kamata ai su ci albarkan kirkin nan nasu. Ya zamanto ana bambance maras kirki da ɗan ta'adda ko ɗan bindiga ko kuma wani mai aikata ɓarna. Domin ba za ta yiwu a ce sai dai kuma a halin da Bafulatani ke ciki, mai dukiya, ban ce wanda yake tsuransa ba, mai dukiya a cikin daji, wallahi hankalin shi ba a kwance yake ba.
Kwarai kuwa.
Saboda shi ma bai tsire daga wancan abin da ake zargin 'yan uwansa na yi ba.
Kwarai, a to ai a kowane al'umma, ka fahimta ko? Yanzu mu ɗauka cikin bare-bari, wanda ake zargi da Boko Haram na cikin bare-bari ba su wuce kashi 1 zuwa 2 a cikin gabaki ɗaya yawan al'umman bare-bari ba. Haka su ma wannan bandit ɗin da ke gani da ake cewa yawanci a Fulani ne, ni na tabbatar cewa gashi nan dai muna ta gani, sai ka ga wasu sun sa suturan Fulanin, har kare harce suke su zama Fulani, amma an kama sai ka ji sunan sai baka mamaki. Su da kansu suke faɗin sunansa kaza, ga irin addinin su, ga inda suka fito. Kamar kana ji na?
Kuma
To, kashi 99 na al'umman Fulani ba sa cikin wannan abu kuma ba sa goyon wannan harka. Kashi 1 a cikin su suke wannan abu. Ba su da yawa masu yi.
Ba su da
Ka dai dubi, babu jihar da ba Fulani, har jihohin kudancin Najeriya suna da Fulani.
Kwarai kuwa.
Saboda haka yawan Fulani ya wuce misali.
Haka.
Saboda haka yi musu kuɗin goro a ce wai gabaki ɗaya Fulani dukkan su sune wa'a ga mutane, gaskiya ba a yi wa al'umma Fulani adalci tsakani da Allah ba.
Haka ne.
Ka fahimta ai?
Haka.
So yanzu dai kawai ni a tunanina matakin da Senate suka ɗauka ɗin yayi, amma ba su ce wai ga baki ɗaya musu kuɗin goro a ce wai a'a, ba za a ansa ba, za a yi musu abubuwa a jawo cikin al'umma ba.